Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musan sirrin Alkur'ani. Haisu na takallamu al-yawm insha Allah an kalimatai imra'atun wa imra'atun. Tayyib. Yau in Allah da za mu yi magana akan waɗannan kalmomi guda biyu. Idza qulna imra'atun, a lugar Larabci mace ne. In mun ce imra'atun, mace ne. Amma wannan ta zo bitta'il marbuta, ta zo bitta'i almarbuta, amma wannan ta zo bitta'i almabsuta. Idan Alqur'ani ya bambance baina imra'atun wa imra'atun. Wannan ta'ul maftuha, ta'ul mabsuta, wannan ta'u almarbuta. Me yasa idan kaga a cikin Alqur'ani an yi magana akan wannan imra'atu rufaffiya, ita ce matar da ba a gane haƙiƙanin wace mace bace. Yanda ta'un ɗin take a rufe, haka ma macen ba a gane wace take, wace ake magana da ita ba. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. Wa in imra'atun, idan ka duba mushafin ka zaka ga da wannan ta'un ɗin ne, saboda ba a yi ta'ayinin macen da ake magana akan ta ba. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي. وامرأة مؤمنة، هنا امرأة مؤمنة بقى أنبتي واye بني. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء. Saboda ba ta da miji, ba a san wace mata ba ne, yasa Ƙur'ani ya kawo wa'annan da wannan ta'at na me almarbuta. Wa amma hadhihi ta almaftuha almabsuta, mai buɗaɗɗen bakin nan, ita ce matar da tana da miji, wato an san halinta, an sanya take, hisa aka wata bitta'i almabsuta. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yace, wa qalat imra'atul aziz al'ana hashasa alhaq. Zaka ga an rubuta imra'atul azizi, saboda me? Imra'atul azizi tana da miji. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin, matar annabi Nuhu, wa imra'ata Lut, matar annabi Lut, wama ila dhalika. Idza mace in kanat ma'rufa bi ainiha tuktabu bi hadhihi at-ta al-mabsuta, wa in kanat ghayra ma'rufa bi ainiha tuktabu bit-ta'i al-marbuta. Wa hadha kulluhu min asrar al-Qur'an al-Karim.